Tabbas na yi sanarwa da kuma talla akan abin da ya shafi magunguna da Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara za mu shigo da su ƙasar Saudi Arabia a wannan lokaci. Saura kwana kiris, wanda bai wuce saura kwana 10 ba ko 12 wanda za mu halara a cikin ƙasar Saudiya. A tallar da muka yi, mun yi tallar magunguna kala-kala, sai dai a nan Najeriya wasu suna ta magana, to nan ba a'a, duka ai ba wai mun tattara ba ne mun tafi Saudiya. Akwai shagunan mu a Kano, akwai a Kaduna, akwai a Katsina. So amma ƙarin bayanin da zan yi wannan karan shine, su musamman mutanen Saudiya da suke mana magana akan maganin olsa, tabbas maganin olsa za mu zo da shi. Saboda haka har in kin san kina da olsa gagara, misali olsa mai sa ƙugin ciki, mai sa kamar za a yi harawa, olsa mai sa zafin ƙirji, olsa mai sa bayan gida zawo, in dai olsa ce, insha Allahu rabbi kakanki ta yanke saƙa. Kuma in baki taɓa yin azumi ba, in baka taɓa yin azumi ba, in Allah da wai saboda olsa, wannan shekarar ina maka alkawari, in Allah ya yarda, insha Allah sai ka yi azumi. Haka mutanen da suke gida, na sha gaya muku, in a gida kake ma, to wannan shine mafi sauƙi, zaka mallaki wannan hoda. Wannan nagari ne, kuma wannan nagarin shine ko mutanen ƙasar Saudi Arabia da mutanen ƙasar duniya ma, duk inda kuke za ku iya mallakar shi. Hoda ne, nagari ne. Ba magana ulcer kaɗai ake ba, ko da ulcer ta taɓa maka zuciya har ya zamanto zuciya tana kumburi, ko an ce akwai ruwa a zuciyar, ko an ce sai an yi meye, wannan garin bi izinin lahi rabi ya wadatar da kai. In Allah da za mu zo muku da shi a nan Najeriya. Duk inda kake, har in ka san kana da wannan matsala ta ulcer, ka mallake shi, ka ba Allah iko, za ka ga yadda Allah Subhanahu wata'ala zai warkar maka da wannan ulcer gaba ɗayanta insha Allah. Kuma za ka yi azumin ka 30 ko 30 ba ɗaya insha Allah. Ƙarin bayani ne ga mutanen Saudiya da suka yi magana akan maganin ulcer. Za mu zo muku da shi insha Allah, da kuma abin da kuka tura kuɗi na ganin alert ɗinku. Sai na gama list kamar yadda ne wancan bidiyon, zan zo ƙara yin wani insha Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu shiga cikin wannan wata muna masu lafiya, kuma in mun shiga Allah Subhanahu wataala ya ba mu ikon yin ibada karɓaɓɓiya.